Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da kasancewa da mu ta cikin sabon shirin Harshe Na, inda yake zuwa muku daga tashar Hausa Top TV, inda za mu dinga karanto muku shahararren littattafan shahararrun marubuta, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro.
Inda har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Wacece Khadija, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa.
Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu.
A jiya mun kwana ne a inda muka ji Nur ya ce da Khadija zai je ya rufo ƙofa. Yayin da ya je ne ya tarar da alamun da akwai wani a wajen gate ɗin, har ma muka ji ya ce wane ne. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Don haka na tsaya nesa kaɗan na ce, Ba tare da an bar amsar tambayar da na yi ba, aka yi dariya sannan aka ce,
Waye? Daman na san Khadija mace ta aura, banza matsoraci, ƙara so ni ce ba wani ba.
Duk da bata faɗa min ko wace ce ita ba, na gane muryar umman Khadija ce, don haka ba tare da faɗuwar gaba ba, na ƙara sagunta na tsugunna a gabanta na ce da ita, Ta ɗan yi murmushi, sannan ta haɗe rai ta miƙo min wata jakar leda da ke hannunta, ta ce da ni,
Gani umma. Kaza ce na sa aka siyo wa Khadija, saboda na san kowace mace tana tuno wannan ranar da mijinta ke ciyar da ita kaza daren farko a al'adance. Na san in ba sai mata ne ba, dole Khadija ta yi rashin wannan kazar, don baka da kuɗin da zaka saya mata, sai dai ka cika ta da surutu.
Ta ɗan zazzaro min ido ta ci gaba da cewa,
Kar ka gana baka wannan kaza, ka zaci na sauko ne daga kan bakana. Ina nan har gobe.
Sai na ce da ita,
Ba komai umma, tunda har kina son Khadija, na san wata rana ni ma za ki so ni.
Ta ciji leɓe kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa ta fita daga gidan, ta bar ni a tsugunne a wajen. Na miƙe na je na kulle ƙofar sannan na koma cikin gida. Na samu Khadija a kwance a kan gado. Ina shiga ta waigo ta kalle ni ba tare da ta tambaye ni inda na samu bakar ledar ba, ta tashi ta shiga ban ɗaki ta yi wanka sannan ta ɗauro alwala. Bayan ta fito ne ni ma na shiga na yi wanka kamar yadda Khadija ta yi, sannan na ɗauro alwala na zo na tarar da Khadija ta shimfiɗa mana sallaya guda biyu, ɗaya a gabana, ɗaya kuma a bayana, don haka na shige gaba na ja musallar lafila don godiya ga Ubangijin talikai da ya nuna mana wannan rana ta aurenmu. Bayan na idar da sallah ne na zauna ina karanto addu'o'i akan Allah ya ba mu zaman lafiya ni da Khadija. Sannan na tashi na koma na kama goshinta na fara da cewa,
Ya Ubangiji Allah, ka ni'imtar da ni alkhairan da ke tare da ita sannan ka nisantar da sharrinta.
Khadija ta ce amin. Cikin murmushi na saki goshin Khadija sannan ɗauko bakar ledar da umman Khadija ta ban ina ƙoƙarin buɗewa. Khadija na ji tana cewa, Nur, kar ka ɓata hannunka wajen taɓa wannan kazar domin na san umma ce ta baka, don haka ba na buƙatar ta. Na ɗago kai cikin mamaki na kalli Khadija don jin abin da ta ce, sannan na ce da ita,
Me ya saka kika ce haka Khadija?
Ta girgiza kai cikin takaici sannan ta ce, kafin umma ta amince na aure ka, sai da muka yarjejeniya akan in na aure ka, ba za a yi min kayan ɗaki ba, kuma duk abin da ya shiga tsakanina ni da kai, kar na kai mata ƙarar. Na ce da ita na amince, sannan ta kuma cewa, ko da yunwa za ta kashe mu, kar na yi yunƙurin zuwa gida karɓar abinci. Nan ma na ce mata na amince, don haka in kana son tun yanzu na fara karya wannan alƙawarin da na ɗauka, sai ka matso da kazar mu ci. Na ture leda cikin jimami, sannan na ce da ita,
Ni ma ban amince da cin kazar ba Khadija.
Khadija ta saki wani murmushi wanda ya bayyana ɗan dimple ɗinta, sannan ta ce da ni, na san Ummu tana son ta dinga tunowa da daren farko na ne, amma abin da bata sani ba shine ni zan riƙe kalmar da Nur ɗina ya ce min yana so na kuma ba zai kuma son wata ƴa mace ba bayan ni. Wannan ita ce kalmar da zan dinga tunowa tana sanyaya min raina a duk lokacin da raina ya ɓaci. Tausayin Khadija ya kama ni, na sunkuyar da kaina ƙasa ina tunanin me zan yi ma Khadija na ji sanyi a cikin zuciyata. Amma na kasa, don duk abin da nake zaton zan mata ta ji daɗi sai na ga na raina shi.
Na san dai kalmar so ita ce kaɗai ba za ta biya Khadija halaccin da ta yi min ba a rayuwata. Ɗago kai ta yi muka haɗa ido da ita, ta min wani fariyar da ido, ta ce da ni, Nur, ba abin da ke sa ni farin ciki irin ganin fara'arka, kuma ba abin da ke ɓata min rai irin ɓacin ranka. Kalmar so kuwa daga bakinka ita ce ke ɗebe min kewa a ko da yaushe. Ne wata bayyananniyar ajiyar zuciya, sannan ne mata murmushi na ce,
Tunani ɗaya nake Khadija, me zan miki na biya ki irin halaccin da kika yi min, amma na rasa Khadija.
Ta yi hanzarin girgiza min kai sannan ta ce da ni, akwai Nur, akwai abin da za ka yi min ka biya ni duk abin da na yi ma. Cikin sauri na ce da ita,
Menene Khadija? Faɗi ko menene, ni kuma na yi miki alƙawarin zan miki shi duk wahalarsa.
Khadija ta kwantar da kanta akan kafafunta sannan ta ce da shi, ba komai bane illa kamar yadda ka ce kana so na kuma ba za ka so wace mace bayan ni ba, ina son hakan ta tabbata har zuwa ƙarshen rayuwata. In kuma ka kuskura ka so wata fiye da yadda kake so na, zan iya zama cikakkiyar mahaukaciya Nur. Yadda na ji muryar Khadija tana fita ne ya tabbatar min kuka take so ta yi. Na sa hannu na ɗago kanta, na ga tuni har hawaye ya gama wanki mata fuska. Sai na ce da ita,
Duk da an ce zuciya ba ta da ƙashi, amma ba na zaton zan kuma son wata ‘ya mace kamar yadda na faɗa miki, ko da kuwa ba kya raye ne. Tabbas in hakan ta faru, kafin ki haukace ni zan riga ki fara tsince-tsince a bola.
Dariya Khadija ta yi sannan ta ce, kaga kuwa in kana tsince-tsincen nan kafin kowa ya farga, ni ma zan ɗaura ɗamara na bi ka mu haukace tare. Haka muka yi ta hira ni da Khadija sai da dare sosai sannan muka yi barci. Na farka lokacin da na ga gari ya yi haske, alamun safiya ta yi, domin na san in na bari gari ya waye to na shiga uku, dan bani da abin da zan ciyar da Khadija ta. Ina ƙoƙarin tashi ne na ji Khadija ta riƙo ni cikin magagin bacci, ta ce da ni, ina za ka? Ta buɗe idanuwanta a hankali da alamun bacci bai ishe ta sosai ba, sai ta ce da ni, Allah ne ya baka ni Nur, kuma shi ne zai baka abin da zaka ciyar da ni. Ba zan taɓa yarda ka tafi ka bar ni ba tun ban gama cin amarci na ba, don haka ka koma ka kwanta, na san dai yunwa ba za ta kashe mu ba. Ba ni da zaɓi, dole na koma na kwanta. Muka ci gaba da bacci sai misalin ƙarfe 12:30 na rana muka tashi. Lokacin ne yunwa ta tashe mu, na kama hannun Khadija muka fito babban falon gidanmu, muka zauna akan dining table ɗin cin abinci, sai muka yi karo da kwanon koko da ƙosai. Sai na ce wa Khadija,
Na san ba wanda zai kawo mana abinci sai ummata.
Khadija ce ta kawo kwanon kokon ta buɗe, kallo ɗaya za ka yi kokon nan ka san yayi sanyi, da alama an daɗe da kawo su ba mu sani ba. Khadija ta sa ludayi ta juya sugan da ke cikin kokon, sannan ta ɗibo a ludayi ta kawo daidai bakina za ta bani, na gotar da kaina gefe guda alamun ba zan sha ba. Ta ajiye ludayin ta ɗauko sandararren ƙosan shi ma za ta sa min a baki, nan ma na ɗauke kaina na ce mata, Khadija ta ɗan yatsa ne fuska ta ce, ba ummanka ce ta kawo mana ba?
Ba zan iya ci ba Khadija.
Sai na ce da ita,
Ita ta kawo, amma ba zan iya ci ba har sai na je ke ma na samo miki abin da za ki ci.
Ta ɗan yi murmushi ba tare da ta min magana ba, ta sa ƙosan a bakinta ta gutsira, sannan ta ɗauki ludayin kokon ta sha. Duk abin da take kallonta kawai nake ina mamaki, domin na san ba ta shan koko, don shayi ma ba ta iya sha, sai dai a zuba mata madara mai yawa kafin ta sha, amma yau ita ce take shan koko, kokon ma mai sanyi. Ban san hawaye na fita daga cikin idanuna ba, sai gani nai Khadija ta ajiye ludayin da ke hannunta, sannan ta sa gefen rigar da ke jikinta ta fara goge min hawayen fuskata. Fuskarta da alamun damuwa ta kalle ni ta ce da ni,
Kar ka damu da abin da zan ci Nur. Tunda na aure ka na shirya cin kowane irin abinci da zaka bani, dan na san ba za ka ciyar da ni abin da zai cutar da ni ba.
Na girgiza kai cikin gamsuwa da abin da Khadija ta faɗa, sannan na ce da ita,
Allah ya shi miki albarka duniya da lahira Khadija. Allah kuma ya baki abin da kike so duniya da lahira.
Murmushin Khadija ya faɗaɗa, ta kalle ni ta ƙasan ido, sannan ta ce da ni, a duniya dai soyayya ka kaɗai nake so Nur, a lahira kuma ina son Allah ya sa ina ɗaya daga cikin matanka na gidan aljanna. Sai na yi hanzarin cewa da ita,
Allah ya tabbatar mana da alkhairi Khadija ta.
Ta amsa da amin.
Sannan muka ci gaba da shan kokonmu ni da Khadija cikin nishaɗi da nuna wa juna soyayya wacce ba ta misaltuwa a cikin wannan lokacin. Misalin ƙarfe 2 bayan mun idar da sallar azahar, muna zaune muna hira ni da Khadija. Umma ta shigo hannunta riƙe da kwano ta kawo mana abincin rana. Muka tsuguda muka gaida ita cikin fara'a. Umma take amsa mana tana shi mana albarka. Sannan muka koma kan kujera muka zauna.
Umma ta zauna akan ɗaya daga cikin kujerun falon, sannan ta fara yi mana magana da cewa,
Malam mijina ya ce na faɗa maka kar ka damu da abin da zaka ci kai da Khadija, zai ci gaba da ɗaukar nauyinku. Sannan kuma ya ce na faɗa ma ya samar ma aiki a gidan da yake gadi. Nan da kwana 15 za ka fara zuwa aikin don ka samu abin da za ka dinga ɗaukar nauyin iyalinka.
Bayan ta gama mana jawabin ne na ji wani sanyi a cikin zuciyata, don ba ni da wani buri da ya wuce na samu aiki da zan dinga ɗaukar nauyin Khadija. Cikin ladabi na ce,
Umma na gode, Allah ya saka muku da alkhairi da abin da kuke bani, ba zan iya biyan ku ba, sai dai ne muku addu'a.
Sai umman tashi ta ƙara da cewa,
An gode Nura, dama ba abin da iyaye suke buƙata da ya wuce addu'a daga wajen ɗansu, duk da Allah bai sa mun samu haihuwa ba, amma mun gode wa Allah da ya ba mu kai, dama ɗa na kowa ne, wanda bai sani ba ne yake ware nasa.
Umma ta ci gaba da cewa,
Sannan ina son in ja hankalinka akan riƙe amanar Khadija, kar ka kuskura ka bari sharrin zuciya ya sa ko da wasa ka ci amanarta, in kuwa ka sake ka ci amanarta, to tamkar amana ta ka ci Nura.
Na yi shiru ina sauraron ta a lokacin da na tuno da wasiyar mahaifiyata da ta faɗa min akan amanar Khadija. A zuciyata na ce, Allah ka ban ikon riƙe wannan amana, domin kuwa har na fara tsorata da wannan amana ta Khadija da aka bani. Mahaifiyata ta ban amanar Khadija a lokacin da take shirin rabuwa da duniyar gaba ɗaya. Haka zalika mahaifin Khadija ma ya ban amanarta a lokacin da zai rasu. Khadija ma ta ban amanarta lokacin da ta kawo min kanta, don ba zan ci kawo ta akai ba. Sannan kuma su ma yanzu ga su Umma nan sun danƙa min amanar Khadija. Khadija ce ta ɗan taɓo ni, na dawo cikin hayyacina, na kalli Umma, na ga ta ƙura min ido tana kallo na. Na kawar da kaina gefe, sannan na ce da ita,
Na yi miki alkawari Umma, ba zan taɓa cin amanar Khadija ba, duk da an ce ɗan adam ajizi ne, amma insha Allahu zan yi ƙoƙari na ga na kiyaye ban saɓa mata ba.
Sai umman tashi ta ce,
Allah ya sa Nura, kuma ni ma ina roƙon Allah ya baka ikon riƙe ta da amana.
Muka amsa ni da Khadija da amin. Umma ta koma kan Khadija, ita ma ta yi mata nasihohi da jan hankali akan yadda rayuwar aure take. Cikin ladabi da nuna gamsuwa da abin da take faɗa, Khadija ta amsa mata cikin ladabi, sannan Umma ta yi mana sallama ta tafi. Tun daga ranar in har ka ga na fito waje to masallaci zan je. Kullum ina tare da Khadija, muna ɗanɗana wa junanmu zumar ƙauna. Duk abin da muke buƙata muna zaune Umma ta za ta sa a kawo mana ba tare da mun takura ba. Ranar da na cika kwana 15 da aure ne, mijin Umma da safe kafin ya fita ya kira ni ya ce na yi ƙoƙari na gama shiri na don gobe in zai fita tare za mu fita da shi. Na amsa mai da to, sannan na kuma mai godiya game da irin taimakon da ya yi mini. Sannan ya ce da ni,
Ba komai Nura, idan na taimake ka kaina na taimakawa, domin lokacin da mahaifinka na da rai ba irin taimakon da bi min ba, hatta gidan nan nawa da kake gani shi ya sai min, sannan ya ban jarin da zan riƙe kaina. Na samu rufin asiri sosai tare da mahaifinka. Ni ma karar arziki ce ta zo min dole ta sa ni koma gadi, amma na san da mahaifinka na raye ni ma sai dai ai gadi na, ba dai ni ne gadin wasu ba. Da haka duk abin da ka ga ina ma to ka kaddara cewa kai nake taimakawa.
Sai ne saurin cewa da shi,
Na gode malam, Allah ya saka ma da alkhairi.
Na yi sallama da shi ya tafi, ni kuma na koma cikin gida wajen Khadija muka ci gaba da soyayyarmu. Da yamma misalin ƙarfe 4:30 wani yaro ya shigo yake sanar da mu cewa malam ya rasu. Allahu akbar, ya rasu. Akan hanyarsa ta dawowa daga wajen gadi wata mota ta bige shi. Ina zaune akan kujera har
Yaron da ya faɗa mana saƙon ya tafi ban sani ba. Gaba ɗaya hankalina ya tashi, na rasa me ke min daɗi a duniya. Kukan da na ji Khadija tana yi ne ya dawo da ni cikin hayyacina. Cikin tausayin junanmu na shiga ba ta haƙuri. Da na ga ba za ta daina kukan ba, na tashi na ɗauko mata hijab, na sa mata, sannan na kama hannunta muka tafi gidan Umma. Tun a ƙofar gidan na ga tuni jama'a sun taru an fito da gawar za a sallace ta, don haka na ce da Khadija ta shiga gidan. Ni kuma na tsaya na yi alwala aka sallaci gawar malam tare da ni, sannan muka kai shi makwancin ƙarshensa. Tun da muka kai malam muka dawo, mutuwa ta damun wata sabuwa, tun daga kan mutuwar mahaifiyata zuwa mutuwar mahaifin Khadija, sannan mutuwar malam mijin ummata. Dama babana ban saba da shi sosai ba, saboda lokacin da ya rasu ina yaro sosai, don haka ban san daɗin uba ba sai maraicinsa. Sai ranar sadaka bakwai na iya shiga ne wa ummata gaisuwa, cikin hawaye na same ta, kuma gashi tun bayan rasuwar malam kusan kullum baka rasa hawaye a fuskarta. Wannan dalilin ne yasa na kasa zuwa inda take har ranar bakwai. Shi ma da na je har na gama yi mata gaisuwa ban yarda mun haɗa ido da ita ba. Bayan kwana 40 da rasuwar malam, kowa ya watse, dangin Umma suka nemi ta bi su, da yake mutanen Katsina ne ita da malam, amma ta ƙi ta cije ta ce za ta ci gaba da zama a gidan mijinta har ita ma Allah ya karɓi ranta, don haka suka haƙura suka tafi suka barta. Ranar wata Asabar muka tashi a cikin gidanmu ba mu da abincin da za mu ci. Gidan Umma ta ma ba ta da komai, ko ƙwayar hatsi ba ta da shi. A kwance na bar Khadija a cikin gida tana jin yunwa, na ce mata ina zuwa. Na shiga gidan ummata na same ta a zaune. Kallo ɗaya ne mata na san ita ma yunwar take ji. Na samu waje a kusa da ita na tsugunna na gaida ita. Ta amsa min cikin fara'a, sannan ta kalle ni fuskarta da alamun tausayi. Ta ce da ni,
Nura, ba ku ci abinci ba ko?
Na ɗanyi wani murmushin yaƙe, sannan na ce da ita,
Eh Umma, ba mu ci ba, kamar yadda na tabbata ke ma baki ci ba.
Umma ta yunƙura daga zaune ta miƙe. Ganin hakan ne yasa ni ma na yi saurin miƙewa na ce da ita, Sai ta ce da ni,
Ina za ki Umma?
Zan je na samo muku abin da za ku ci da Khadija.
Tausayin Umma ne ya kama ni, na saurin katse ta.
Umma, lokaci yayi da ya kamata a ce ni ma na zama namiji kamar sauran mazan duniya. Yau ne kuma na suna da nasihar mahaifiyata da ta yi min akan neman na kaina, domin duniya ba ta auren rago. Tabbas haka yake, domin inda na taso na tsaya da ƙafafuna, da hakan ba za su faru ba. Yanzu ki koma ki zauna, don ba zai yiwu ba a ce kullum sai dai a nemo a bani, ni kuma ina zaune. Da haka daga yau ba sauran zama, zan dunga fita duk inda na san zan samu aikin da zan yi a biya ni, don na dunga samun abin da zan dunga ciyar da ku ke da Khadija.
Na goge hawayen idona sannan na ci gaba da cewa,
Yanzu don Allah Umma ki koma ki zauna, ba na son ja in ja da ke, ni zan fita ko ina ne in je in samu muku abin da za ku sa a baki.
Allahu akbar. Ba tare da Umma ta ce komai ba, ta koma ta zauna ne mata sallama, sannan na fita daga cikin gidan. Ina fitowa na kama hanyar tafiya kasuwar Kwari. Tafiya nake sauri-sauri gudu-gudu kamar wani mahaukaci sabon kamu. Tafiyar awa 1.5 na yi a ƙafa sannan na je kasuwar Kwari. Ina zuwa na ga ana sauke dilolin atamfofi daga kan wata babbar mota. Ana kaiwa wani shago da ke nesa kaɗan da inda motar take. Na koma gefe guda ina kallon masu sauke kayan, na ga wani uku uku yake ɗauka, wani ma huɗu. Da sauri na koma wajen mai ɗora musu na ce da shi,
Dan Allah ni ma ɗora min na kai.
Ba tare da ya min musu ba, ya ɗauko dilar atamfan guda ɗaya ɗora min. Har na fara tafiya zan je gun da na ga suna ajiyewa, na ji garin ya fara juya mun. Ban san lokacin da na faɗi ba, dilar ta bi ni ta danne ni. Da gudu jama'a suka zo suka ɗauke dilar sannan suka fara min fifita. Ji ne wasu suna cewa sannu, yayin da wasu suke min dariya suna mamakin yadda na kasa ɗaukar dilar atamfa guda ɗaya duk ƙanƙantarta. Na daɗe ina zaune ina mai da numfashi kafin na dawo cikin hayyacina. Daga kan da zan yi muka haɗa ido da wani saurayi da bai wuce sa'a na ba, a tsugunne yake a gabana, duk ya haɗa gumi yana min fifita.
Muna haɗa ido da shi, na amsa mishi da,
Yawwa, na gode, Allah ya saka ma da alkhairi. Zan je in samo muku abin da za ku ci kai da Khadija.
Amin, ya amsa min, ya kama hannuna ya tayar da ni tsaye, ya ja ni muka fita daga tsakiyar mutane da suka kewaye ni, ya kai ni gindin wata bishiya mai yalwar ganye ya zaunar da ni. Sai ya ce da ni, Na amsa mishi da Nura Ibrahim ɗan doki.
Ya sunanka?
Sannan shi ma ya ce da ni,
Ni kuma sunana Mubarak Ibrahim.
Na gyaɗa mai kai alamun na gamsu da abin da ya faɗa. Sannan ya ci gaba da cewa,
Ni ma a wannan kasuwar nake, amma ba shago gare ni ba, ɗaukar dako nake ana biya na, amma ba na ɗaukar irin wannan dakon. Ni yadda nake shine, idan mutum ya sai kaya sai na ɗaukar mai na kai mai inda zai hau mota, sai ya sallame ni, amma ban taɓa gangancin ɗaukar wannan dilar ba.
Sai na ce da shi,
Ni ma ban san haka take da nauyi ba, da ba zan ɗauka ba.
Ya girgiza min kai cikin tausayi ya ce da ni,
Ba ta da nauyi Nura, ina jin yunwa kake ji ko?
Eh, na amsa mai cikin sauri don irin yunwar da nake ji har na fara ganin wani dishi-dishi. Sai ya ce da ni,
Ina zuwa, ka jira ni.
Ba tare da ya ji amsar da zan bashi ba, ya tashi ya tafi da sauri. Bai daɗe ba ya dawo ɗauke da kwanon abinci a hannun shi har da kwalbar lemo ya ajiye min, sannan ya ce da ni,
Ga abincin nan ka ci. Na gode Mubarak, amma ba zan iya ci ba.
Yayi saurin juyowa ya kalle ni cikin mamaki, domin ya san duk wanda yake jin yunwa ya sami abinci ba abin da ya rage mai da ya wuce ya fara ci. Sai ya ce da ni,
Me yasa ba za ka ci ba Nura?
Na bar ummata da Khadija a gida duk suna jin yunwa,
don haka ba zan iya ci ba.
Sai ya hanzarin cewa,
Umman babarka ce?
Sai na ce da shi, eh.
Khadija kuma fa? Ƙanwarka ce ita kuma?
Na girgiza mai kai sannan na ce,
Khadija matata ce.
Cikin mamaki ya ƙara kallona daga sama har ƙasa, domin a zahiri mutum mai ƙanƙantar shekaru ba a fiye samun shi da aure ba, don a lokacin ban fi shekara 25 ba a duniya. Sai ya ce da ni,
Kana nufin kana da aure kenan?
Na kuma ba shi amsa.
Eh, ina da aure. Yau wata na 2 kenan.
Har ya buɗe baki zai yi magana, sai kuma ya fasa, ya sa hannu a cikin aljihunsa ya ɗauko kuɗi ya miƙo min, sannan ya ce da ni,
Gashi kai sauri ka je ka sai masa abinci, ka dawo ka same ni anan ina jiran ka.
Na sa hannu biyu na karɓa sannan na yi mishi godiya, sannan na tafi. Ina fitowa na sai abinci na shiga mota da yake kuɗin da ya ban suna da yawa. Ina zuwa gida na shiga gidan ummata na tarar da ita a zaune kamar yadda na barta. Da alamun yunwar har ta fara galabartar da ita, na tsuguna na ajiye mata abincin, na ce da ita,
Umma ga abincin ki nan na kawo miki.
Ta ce, Kufa Nura. Na nuna mata ɗaya ledar abincin da ke hannuna na ce da ita,
Kin ga namu nan ni da Khadija.
Sai ta ce da ni,
Allah shi muku albarka.
Na amsa da amin. Sannan na mata sallama na fito daga gida da gudu. Na shiga gidana na tarar da Khadija a kwance kamar ta mutu. Ban san lokacin da na yadda abincin ba, dan duk a zatona Khadija mutuwa ta yi. Na hau kan gadon na tallafo ta. Hawaye na fita daga cikin idanuna. Na ce da ita,
Dan Allah Khadija ki tashi.
A hankali ta buɗe idanuwanta muna haɗa ido ta kuma lumshe ido kamar wata mai jin barci. Sai a lokacin na ɗan samu kwanciyar hankali sannan na ɗauko ta daga kan gadon na fara lalubar inda na jefa ledar abincin. Na sa abincin bai zube ba, na ɗebo abincin zan bata a baki ta ƙi ci, sannan ta ce da ni, kai ka ci ne Nur, kake ƙoƙarin ka bani?
Ban ci ba Khadija, ki fara ci sannan ni ma na ci.
Sai ta ƙara da cewa, ita kuma Umma fa ta ci. Cikin sauri na ce mata,
Umma na kai mata nata.
Shirin da na ci ta yi ne ya sa na ci gaba da cewa,
Zan miki kuka Khadija in baki ci ba.
Khadija ta ce, zan ci Nur, sai na ga kai ma ka fara cin sannan ni ma in ci. Ba ma ta gama magana ba, na kai lomar abincin bakina sannan na kuma ibowa na sa mata a baki ta buɗe na bata. A nan za mu tsaya a cikin shirin harshe na inda muke karanta muku shahararren littafin nan mai suna Wace ce Khadija, wanda Nura Isa S. Garo Ya wallafa.
Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su turo da tambayoyinsu ta hanyar comment ko ajiye saƙon karta kwana a wannan shafi mai suna Hausa Top TV. Ni naku a kullum, Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa bis salam.